على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da yabawa da kyakkyawan kirari su ƙara tabbata ga maɗaukakin sarki dawwamamme, mahaliccin kowa, mamallakin komai, gwani cikin aiki. Muna yabo, muna yabawa, muna godiya, muna kirari a gare shi, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda Allah ya ɓatar shine ɓatacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika tabbas Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, a ‘yan uwa masu girma, masu daraja, da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu a wannan yammaci mai albarka na Asabar, 8 ga watan Allah na Zulkada 1447 bayan hijira, wadda ya zo daidai da 25 ga watan Afrilu, watan hudun shekarar 2026, a ƙarƙashin munasaba ta auren ɗan uwa Alaramma Malam Abdulrahim Ahmad Sharif da aka gudanar a nan cikin garin Potiskum, jihar Matayoban Najeriya.
Gashi mun haɗu domin amsa gayyatar walima da ya mana, duk a ƙarƙashin shugulgula da hidindimu na wannan biki mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka, ya sanya alheri a cikin wannan aure na ɗan uwa Malam Abdulrahim. Dukkan wani alheri Allah ya sanya musu a cikin wannan aure. Dukkan wani sharri da fitina, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare su, ya tsare su a cikin rayuwar da za su fuskanta ta auratayya. An gayyace ni domin na faɗi kalmomi 'yan kaɗan gwargwadon yadda lokaci ya ba da dama a wannan gagarumar walima, wacce nake addu'a wa abokan ango, Allah ya saka musu da alheri bisa namijin ƙoƙari da suka yi da aiki tukuru wajen su shirya wannan ƙawacacciyar walima, wadda nake addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama ladansu a kai. Waɗanda suke ma'aurata daga cikinsu, wadda su ne suka fi yawa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara alheri da danƙon soyayya a cikin aurensu. A tuzurai daga cikinsu kuma, waɗanda sun yi ƙaranci ƙwarai da gaske, to muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu, su ma ya kawo ya nuna musu irin wannan lokaci mai albarka. Kuma na ji daɗi nan inda nake tsaye ina iya kallon juna, muna kallon juna da wasu daga cikinsu. Kaga zan ji daɗin cashe musu da kuma ƙwanƙwasa su yadda ya kamata. Kasan kana ƙwanƙwasar mutum kana kallonsa ya fi daɗi, kana kallonsa yana kallon ka, idansa a cikin naka, naka a cikin nasa. To saboda haka muna roƙo Allah ya sanya albarka. Lokacin da Malam Ibrahim Muhammad Sani ya tuntuɓe ni akan walima a bada maudu'i, ina cikin wadda zan faɗi kalmomi a guda biyu zuwa uku na sanya albarka, na ce masa a bari a buɗe. Daga baya kuma bayan na yi nazari sai na zaɓi maudu'ina ya zama ta'ammulatun fi suratin nisa, ya zanto za mu ɗan kalli waɗansu ayoyi ne a cikin suratun nisa, mu ɗan tsitsinci ɗaya biyu waɗanda za su zame mana nasiha. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da za mu ci. Saboda haka maudu'i na shine ta'ammulatun fi suratin nisa, ko kuma ta'ammulatun irshadiyya fi suratin nisa'il madaniya. Abubuwan da na tsinto suna da yawa wanda sun fi ƙarfin wannan wurin saboda ƙarancin lokaci. Ba zai yiwu abubuwan da na zayyano su na iya amayar da su a nan ba, sai dai na ambaci ɗaya, biyu, uku gwargwadon yadda lokaci ya ba da dama. Ina roƙon Allah Madaukakin Sarki ya sanya albarka, ya amfanar da mu abin da za mu ci. Suratun Nisa, kamar yadda aka sani, ita ce sura ta huɗu a jerin surorin Alkur'ani mai girma idan mutum ya faro kididdiga daga sama. Kuma Suratun Nisa tana ɗauke da ayoyi 176 a cikinta a kididdiga ta Malam Asim, kamar yadda Hafsu ya rawaito daga gare shi. Kuma Suratun Nisa an kira ta da wannan sunan na Annisa, wadda nisa ana nufin mata, domin ɗaga sha'anin mata, a ɗaga sha'aninsu, a ɗaga darajarsu, a nuna matsayinsu. Shi yasa aka ware sura guda a cikin Alkur'ani aka raɗa mata wannan sunan na Annisa, daidai lokacin da babu wata sura mai suna Suratun Rijal a cikin Alkur'ani mai girma.
Saboda haka, wato raɗa wa wata sura suna a ce mata Suratun Nisa, wannan ko shakka babu sharafi ne, daraja ne ga 'ya'ya mata. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta nanata, ya yi ta maimaita kalmar nisa a cikin wannan surar a wuri ɗaiɗaya har guda 20 a cikin ayoyi guda 18. Duk wannan domin nuna kulawa ta musamman, inayatullahi subhanahu wa ta'ala bin nisa. Wato wannan duk don a nuna irin kulawar da Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin mata, mahaliccin kowa, mahaliccin komai, ya ba wa mata. Shi yasa aka ware musu sura, aka sa mata sunansu, sannan kuma aka yi ta nanata ambatansu a cikin wannan surar ta yadda aka ambace su har sau 20 a ayoyi guda 18. To wannan ko shakka babu wani abu ne da ya kamata mata su gode wa Allah a kansa. Musulunci ya yi ta yin wannan domin Musulunci ya tarar da mata suna cikin wani irin ɓacaccen sha'ani, suna cikin wani irin mummunan yanayi, suna cikin mawuyacin hali. Musulunci ya tarar da su an fi ƙarfinsu ta ko'ina, an make su ta ko'ina, an danne su ta ko'ina, an fi ƙarfinsu ta ko'ina, ba su da wata daraja, ba su da wata kima, ba su da wata martaba. Musulunci ya zo ya ɗaga ajinsu, ya ƙwato musu haƙoƙinsu, ya ɗaga martabarsu. Saboda haka idan akwai wani addini da ya ƙwato haƙƙin mata, ya tabbatar musu da haƙoƙinsu, shine Musulunci. Wani ya zo a ƙarshen duniya, wani fitsararre shaiɗani, wani dajjali ya zo daga yammacin duniya, wai ya riƙa nuna cewa ya kafa wata ƙungiya ko wata jam'iyya ko wata tafiya, wai zai ƙwato 'yancin mata, to su sani cewa maƙaryaci ne, mayaudari ne, son yake ya kai su ya baro su. Allah ya sa mata su gane. Domin yanzu kungiyoyi wai na kwatar 'yancin mata sun yi yawa, kuma galibin waɗannan ƙungiyoyin a garuruwanmu ne na Musulmi. Kuma wai abin da ake son a ce, kamar Musulunci ya danne musu haƙƙi, yanzu su waɗannan matsiyatan ko kuma su waɗannan shaiɗanu, wato wai su ne za su kwato wa mata 'yancinsu da Musulunci ya danne musu, wanda wannan babu komai a ciki illa yaudara. Suratun Nisa kaɗai ta isa martani da kuma raddi akan haka. To wannan mukaddima ce dangane da wannan sura, Suratun Nisa, wanda aka saukar da ita a bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Kuma wannan shine ta'ammuli na farko. Ta'ammuli na biyu shine in muka kalli ayar farko a cikin wannan surar, tun daga alaramma, dama shine amfanin tsayuwarsa. Bismillah, alaramma, ayar farko, Suratul Nisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
To wannan ita ce ayar farko cikin wannan sura, Suratul Nisa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya samar da halittar ku, min nafsin wahida, daga rai ƙwaya ɗaya, ita ce ran Annabi Adam alaihi salam, wa khalaqa minha zawjaha, kuma daga Annabi Adam ne aka fitar da halittar matarsa Hawwa alaihi massalatu wassalam. Wa bassa minhuma, kuma daga Adam da Hawwa'u ne Allah ya ɗaiɗaita rijalan kasiran, maza da yawa, wa nisa'an, da mata da yawa.
Daga zurriyar Annabi Adam ne da Hawwa'u duk wani ɗan adam da ka gani a duniya. Mazan da suke nan da matan da suke nan duka yana cikin wa bassa minhuma. Haka wanda suke Potiskum, haka in ka tafi Damaturu, haka in ka tafi Jakusko, in ka tafi Gashuwa, in ka tafi Guru, Najeriya duka, in ka shiga Nijar da duniya gaba ɗaya, duk inda ka ga wani namiji ko mace, to ya shiga cikin wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa'a. Daga mutum biyun nan ne Allah ya samar da mu mu duka. Allah ya ce wattaqullah, ku tsoraci Allah, allazi tasaaluna bihi wal arham, wadda kuke magiya bihi da sunansa. Wane dan Allah yi mun kaza, wane dan Allah kada ka yi kaza. Wal arhama, haka kuma ku kiyayi zumunci, kar ku yanke shi, ku tsare zumunci, kada ku datse shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A wata kira'ar ma, kira'ar Hamza, wal arhami ya karanta shi da kasra, wato ku kiyayi Allah, ku tsoraci Allah da kuke wa juna magiya da sunansa, da kuma zumunci da kuke wa juna magiya da shi. Duk da wannan kira'ar an kai ruwa rana a kanta, amma dai kira'a ce tabbatacciya. Wa Hamzatu wal arhama bil khafdi jammala, in ji Shaɗubi. Haka Hamzatu bin Habibi Zayyat ya karanta wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami inna Allaha kana alaikum raqiba. Wanda malaman nahawu su ne suka tada rigima a nan cewa bai yiwuwa, bai halatta a Larabci a karanta irin wannan siyakin a ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, kuma a ce wal arhami, ya zama adafi akan wannan lamirin. Suka ce wannan baya halatta, sai dai a ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wa bil arham. To amma dai tunda Qur'ani ya zo da shi, shikenan ya yiwu, kamar yadda Shehu Rabiu ɗan Tinkin, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa faltushihanna nahwa bit tanzili likai tu'adda min zawil uquli. Duk inda aka samu wata ka'idar nahawu ta ci karo da ayar Qur'ani, to a gyara shi nahawun da ayar Qur'ani, ba wai a ci gyaran ayar Qur'ani da ka'ida ta nahawu ba. Da haka kenan ana ɗaukan ka'idodin nahawu ne daga ayoyin Alƙur'ani. Da haka malamai suka ce malaman nahawu in ma ba su da wannan ka'idar, to su yi adopting, Qur'ani ya ba su wata ka'ida da ba su santa ba. Da haka wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. To a cikin nan, a wannan ayar ta farko kawai, idan muka tsaya muka nazarce ta, za mu ga Allah madaukakin sarki ya ba mu tarihin aure, tarihin aure, tarihu zawaji fil bashariya, tarihin ɗan aure, wato a tarihin ɗan adam, aure a tarihin ɗan adam. Aure na farko a tarihin ɗan adam shine auren Adamu da Hawwa alaihi salatu wassalam, wanda kuma daga gare su ne aka samar da dukkan mutane maza da mata baki ɗaya. To a cikin wannan ayar Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin aure, aure na farko, domin Allah ta'ala ya ce wa khalaqa minha zawjaha. Daga Annabi Adamu ne aka samar da matarsa. Sai Allah ya ce zawjaha, matarsa. An samar da ita ne daga gare shi, daga kashin hakarkarinsa na hagu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi sharhi, suka yi bayani. Shine wato kenan a nan Allah madaukakin sarki ya ba mu tarihin aure na farko a duniya. Ɗan adam na farko shi ya fara yin aure. Ɗan adam na farko shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa Hawwa, ita ce mace ta farko. Shi shine namijin farko a cikin 'yan adam, ita kuma ita ce macen farko, kuma suka zanto ma'aurata. To wannan shine tarihin aure fil bashariya. Sannan abu na uku, wato wannan sai ya nuna mana buƙatuwar namiji zuwa mace da buƙatuwar mace zuwa namiji. Shi yasa ma 'yan adam ɗin farko Allah bai basu haka ba, suka zanto ma'aurata. Adamu da Hawwa suka zanto ma'aurata saboda zuyyina linnasi hubbu sha'awat minan nisa. Saboda haka Arrijalu, kamar yadda wani mai magana yake cewa, linnisa'i khuliqna, wato walahunna khuliqar rijal, cewa su mata dama dan maza dan mata aka yi su, su ma mata dan maza aka yi su. Abin nufi, namiji baya wadatuwa daga mace, haka ita ma mace in dai ta cika mace ba ta wadatuwa daga namiji. Shi yasa ma 'yan adam ɗin farko Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su suka zanto ma'aurata. Sannan kuma ta'ammuli na uku, Allah ta'ala ya yi ishara zuwa ga abin da ake ce masa annasabu wal musahara, wanda dama a sanadin aure ne ake samun su. Wato daga zarar an kulla aure, to an sanya tubalin zumunci, domin da zarar an ɗaura aure, to ta hanyar aure ne wane zai zama baban wane, wane zai zama baffan wane, wane zai zama kawun wane, wane zai zama ɗan baffan wane, wane zai zama ɗan kawun wane ko ɗan babar wane, wane ya zama sirikin wane. Da an ɗaura aure, duk wannan ya kullu. To an gina abin da ake ce mai zumunci kenan. Shi yasa ma Allah ta'ala ya kira mu, ya ja hankalinmu, ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. To wannan zumuncin wanda a sanadin aure ake samun sa, Allah ya ce ku kiyaye shi, kar ku tsinke shi, kar ku yanke shi. Saboda haka ana samun dangantaka ne a sanadin aure. Yanzu Abdurrahim da ya zama angon Zainab, shikenan haɗuwar auren nan nasu, samuwar auren nan, shikenan ya kukulla dangantaka. Shikenan yanzu da kila 'yan gidansu za su zo su wuce ta ƙofar gidan su Zainab, ba su san sun wuce ba. Da 'yan gidan su Zainab za su je su wuce ta ƙofar gidan su Abdurrahim, ba su san sun wuce ba. Amma yanzu duk wanda ya fito daga familinta, in ya zo ya biyo ƙofar gidan su Abdurrahim, ya san nan da magana. Haka kuma duk wani ɗan familin su Abdurrahim da ya zo hanya ta biyo da shi, ya zo zai wuce daga ƙofar gidan su Zainab, ya san nan da magana. Ma'ana yanzu mun zama ɗaya. Don haka idan ya tsaya a gidan ya yi sallama, za a tarbe shi ba irin tarba ta gama gari ba. Ba daidai yake da a ce wani ya zo zikau ba wata dangantaka ba. Yanzu wannan an siga an samu kulluwar dangantaka. In ka ce a gabatar da shi a gidan, za a ce ai wannan ai shi ma ɗan gidan ne. Haka idan wani ne nata ya je gidansu, shi ma za a ce ai wannan ai ɗan gidan nan ne, ai mun haɗu da su, ai wanan su shi yake kaza. Shi yasa ba abin da ya kai aure albarka. Kullum shi yasa muke faɗi, babu mai wulaƙanta aure sai wanda bai zo ta hanyar aure ba. Amma in dai ka zo ta hanyar aure, to ka fi kowa sanin darajar aure. Shi yasa duk wani ɗan sunna yana son aure, yana girmama aure, yana mutunta aure, yana daraja aure, yana martaba aure, saboda albarkar da ke cikin aure. To saboda haka Allah ta'ala ya yi ishara zuwa ga abin da ake ce mai annasab wal musahara, wato a nasaba da kuma surukunta, wanda waɗannan abubuwan guda biyu duka a sanadin aure ne. Duk inda kaga wani aure a duniya, to ya ƙunshi waɗannan abubuwan a cikinsa, ya ƙunshi dangantaka kuma ya ƙunshi surukunta. Da an kulla shi, to wani zai zama kazan wani, wani zai zama kazan wani. To sannan a gurguje, daga cikin abin da ayoyin suka yi ishara, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sunansa Arraqib, ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sunansa na Arraqib. Lalle Allah ya kasance mai sa ido a kanku. Shine inna Allaha kana alaikum raqiba, ya kasance mai sa ido a kanku. To me yasa aka cika ayar farko da maganar muraqaba? Aka ce Allah murakib ne a kanmu, Allah observer ne a kanmu, aka ce Allah wato supervisor ne a kanmu, yana kallon duk abin da muke, yana watching duk wani movement ɗinmu. Me yasa aka ambaci wannan? Aka ce ku ji tsoron Allah, kuma sai aka ce Allah ɗin ya kasance observer a kan. Ma'anar kawo wannan, malamai suka ce abin da yasa aka kawo wannan saboda duka babu abin da yake da tasiri a cikin aure kamar abu biyu. Duk auren da kaga Ya yi nasara. Duk auren da kaga an zauna lafiya, an ji daɗi, an yi soyayya, an soye, an yi annashawa, an shana, an ji daɗi, an more, duk wani aure a duniya da kaga ya samu wannan, to an samu abu biyun nan a cikinsa. Idan ba abu biyun nan, to aure baya zuwa ko ina, baya kyau. Sai an samu attaqwa wal muraqaba, sai an samu tsoron Allah, sai an samu muraqaba. Ka ɗauka duk wani yunkuri da za ka yi na ka cuci matarka, ko ka cutar da ita, ko ka musguna mata, ko ka cusguna mata, duk wani yunkuri da za ka yi, ka ɗauka cewa Allah yana kallon ka, Allah yana observing, yana kallon abin da kake. Haka ita ma mata ta ɗauka cewa duk wani yunkuri da za ta yi, da duk wani motsi, da duk wani tasarrufi da za ta yi, ta ɗauka cewa Allah yana kallonta, yana observing, Allah yana watching ɗinta, Allah yana supervision a kanta. To kaga dole ta yi wa kanta linzami. Idan ma'aurata suka rasa wannan muraƙabar, muraqabatullahi, suka rasa muraƙabar Allah a cikin zamantakewarsu ta aure, to wannan shi yake ba wa miji dama yayi yadda yake so, kuma shi yake ba wa mace dama ta yi yadda take so. Wannan shi yake bayuwa ga har a samu cin amana, abinda ake cewa kiyana zaujiya, Allah ya tsare mu. Mata ta ci amanar miji ko miji ya ci amanar mata. In kaga wannan ya faru, to an samu ghiyabul muraqaba, wato an nemi wannan muraqabar an rasa ta. Shi yasa Allah ya ce wato inna Allah kana alaikum raqiba, saboda ya zanto ma'aurata suna halarto da wannan, duk wani abu da zai faɗi da duk wani abu da zai aikata, tana nan ko ba ta nan, akan idanta ko a bayan idanta, ya riƙa tuna cewa inna Allah kana alaikum raqiba. Ya sani cewa fa yana ƙarƙashin supervision na Allah, yana ƙarƙashin observing na Allah, dan haka ya kiyayi kansa, ya bi a hankali. To saboda haka yanzu ku duba ku ga, in kana so ka gane girman al'amarin, in kana so ka gane girman al'amarin, a ce duk inda ka shiga kana ƙarƙashin, kana tahta kyamaratil muraqaba, ba za ka iya wani sakewa ba. Ma'ana a ce ka zo wani waje, duk wani motsi da za ka yi akwai kyamarori na muraqaba, CCTV suna kanka, ana can ana kallon ka, sai ka ga cewa hatta maganar ka ma kana tsara kalmominka. Duk wani yunkuri da duk wani motsi da za ka yi, sai ka ga kana taka tsantsan, saboda ai ka san ana kallon ka. To wannan fa na ɗan adam kenan, wanda wani abu zai iya fakuwa daga kyamarar nan, ana iya ma wato a ai wata dabara a kauce wa kyamarar. Masu laifi sun san hanyoyin da suke yi su kauce, amma ba wata dabara da za ka yi ka ɓuya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ya ce wattaqullah allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allah kana alaikum raqiba. To na ga Malam Umar ya zo ya tsaya a bayana, saboda haka ni ma ba zan so na zurfafa ba, amma karmakallahu ya ban dama in karanto, duk na tsallake gaɓoɓin ma har na tafi ta 10 da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha. Da wannan zan rufe a karmakallah. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Barakallahu fik. To kai ma Allah ya baka mata ta gari, Malam Ahmad. Eh, na sallame ka. Shi ma yana sau da aka saka hotunan bikin a status, wata ita ke tambaya ta, tace yanzu duk wa'annan kowa yana da mata? Tace galibin su duk suna da mata.
Sai kai, amma an haɗa ustazai a wajen nan. To an haɗa ustazai wanda suke in kaga abin wato gwanin sha'awa. Shi yasa duk wata mace da ba ta da aure ta gani sai ta kyasa. Sai wa'annan take tambaya, wa'annan yanzu duk suna da mata? Sai to, galibin su dai duk da matansu. Wani ɗan uwa Dr. Kasim yana ce mun lokacin da aka ɗaura auren malaminmu Dr. Sani a Bauchi, ya ce kai, in dai malamai ne da ustazai, to ba a taɓa wata matattara da ta tara su a Najeriya kamar wajen wannan ɗaurin auren ba. Ya ce da wata kaddara ta faru, a ce wani abu ya faɗu, la kaddara Allah, wai shi da suka taru kawai abin da yake halarto masa sai ce yanzu wannan in wani abu ya faru a ce duk an rasa su, ai sai dai a sake sabon zubi a da'irar malanta, sai dai a yi sabon zubi. To shi ma haka auren arama Mala Abdulrahim, shi ma inda aka tara ustazai da waɗanda suke wato ma'aurata da marasa aure, an daɗe ba a tattara su ba, kamar yadda kuke gani duk ga sunan. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya musu albarka. Kamar yadda na ce, gaɓoɓin da na zano suna da yawa, amma yanayin lokaci ya sa na tafi gaɓa ta ƙarshe. Kuma dama wannan muhadara ce a jiyayya, kila sai a auren ɗaya daga cikin manyan abokan ango, a aran Malam Mahiru, kila zan adana wannan sai a auren sa. Akwai gaɓoɓi masu mahimmanci kuma tuzuran nan na so in kwankwashe su, to amma karawa aran Malam Mahiru ya sa da kuma karawa Malam Sharif ya sa wasu gaɓoɓin na ɗan ɗaga ƙafa a kansu. To amma insha Allah wa auren Malam Mahiru waɗannan, wannan shine maudu'in zamu dawo sai a ci gaba da shi. Gaba ta ƙarshe da zan tsaya a kanta tana da muhimmanci, domin Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha wala ta'dhuluhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Mahallu shahid da nake so in zo gare shi, wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da mata, ku mu'amalanci mata bil ma'ruf, da kyautatawa in ji Allah. Ku zauna da su zama na darajawa. Wannan umarni ne Allah yake yi wa maza. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce istausu bin nisa'i khairan, ku maza ku karɓi wasicin alheri da ake muku game da mata. Manzo Allah ya ce fa innakum akhaztumuhunna bi amanatillah wa ahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Domin matan nan kun je kun karɓo su ne a wajen iyayensu da amanar Allah. Domin aure babu komai a cikinsa illa yadda da amincewa. Ai ƙarshen yadda da amincewa shine a ɗau mutum a baka. Mutum ya ɗau ‘yarsa, ya fi ka santa, ya fi ka sanin darajarta, ya fi ka sanin amfaninta, danginta suna santa, suna ƙaunarta, tana daidai lokacin da in ta ci gaba da zama da su za ta amfanar da su, amma su haƙura su danƙa maka. Wannan ƙarshen amincewa kenan a duniya. Shi yasa manzo Allah ya ce akastumuhunna bi amanatillah, sannan da kuka karɓo su kuma kuka halatta farjin su bi kalimatillah, da kalmar Allah wadda ta wakana wajen ɗaurin aure, sigan nan da ake yi tsakanin waliyi da wakili ko tsakanin waliyi da ango, a ƙarƙashin wannan kuka samu dama kuka zama mazajensu. To matan nan sun cancanci ku zanto masu rahama, masu tausayi, masu jin kai, masu kyautatawa a tare da su. Shine Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karitumuhunna. Shi mutum tara yake bai cika goma ba, ko da sun muku wani abu ranku ya ɓaci, kun ji cewa kun kyamace su ko ba ku son su ko tunaninku ya canza game da su, kallon da kuke musu ya canja, Allah ya ce fa asa an takrahu shay'a, zai yiwu fa ku ji ba kun dawo daga rakiyar wani abu ko ba kwa san abin, wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira, kuma a lokaci guda ya zama Allah ya sanya alheri mai yawa tattare da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafraq mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar.
Kar mumini ya yi condemning ɗin ‘yar uwarsa mumina gaba ɗaya. Kar miji ya yi condemning matarsa gaba ɗaya. In ta yi wani abu da ya ji ta ɓata mai rai, a lokaci guda ya tuna alherinta. Ke sa aka ce wai wa izal habibu ata bi zambin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. Shi masoyi in yayi laifi ɗaya, to ya kamata alheransa kuma su zo da dubun masu ceto, su zo da dubban masu ceto. Ma'ana, idan yayi wani abu da bai kyauta ba a nan, to sai ya ci albarkar alheransa. Wannan shi yake sa zama ya kyau, shi yake sa a zauna lafiya. Da haka Allah ya ce wa ashiruna bil ma'ruf. Imam al-Qurtubi ya yi dogon sharhi akan menene mu'ashara bil ma'ruf, me ake nufi da ku zauna da su bil ma'ruf, da kyautatawa, a cikin Suratul Bakara, ayar wal mutallaqat. Ya yi dogon sharhi wanda dukkan mazaje yana da kyau su ji wannan sharhin, su koma zuwa gare shi, domin ya yi kalmomi takaitattu masu ƙarfin ma'ana, masu kyan ma'ana, masu gamsarwa, waɗanda suke zaburar da maza wajen su kyautata zamantakewarsu da matansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya sanya albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan ma'aurata Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zurriya tayyiba. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lalle malam babban al'amari ne ga wannan taro da muke gaba ɗaya nan. Kowa ya sani irin hidima da tsayawa tsayin daka da ya yi wurin ganin wannan al'amari ya tabbata. So muna ƙara addu'a Allah ya ƙara malam lafiya, Allah kuma ya ƙara mishi ilimi da imani. A wannan gaba zan gayyaci ‘yar uwar ango, yaya a gare shi, domin ta gabatar da kalaman godiya. Zan gayyaci Zainab Ahmad Sharif. Zainab Ahmad Sharif ta gabatar da kalaman godiya. Lalle wannan taro tun daga farkonsa zuwa yanzu ya cancanci a yi godiya a mutane.
Karɓa da hannu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. نحن اليوم في غاية الفرح بهذه المناسبة السعيدة، زواج أخينا الحبيب. نيابة عن العريس والعروس، نقول لكم شكرا جزيلا على حضوركم ومشاركتكم لنا هذا الفرح، فقد زاد حضوركم سعيدتنا. كما نشكر الآباء والأمهات وكل من ساهم في هذا الزواج المبارك، جزاكم الله خيرا. ونسأل الله أن يبارك للعريس والعروس، وأن يجعل حياتهما مليئة بالمحبة والراحة، وأن يجمع بينهما دائما في خير. اللهم ارزقهما السعادة وذرية صالحة، وبارك لهما في حياتهما. وفي الختام نشكركم مرة أخرى، ونسأل الله أن يجمعنا دائما على الخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yar uwa kuma yaya ga ango ta gabatar da godiya da yaren Larabci. Saboda lokaci da za mu buƙaci a fassara, don kalmomi ne masu tsada ta yi amfani da su, amma dai a taƙaice tana muka godiya ne ga duk wanda ta kowane ɓangare ya iya taimakawa don ganin cewa wannan aure ya zama nasara.
So Allah ya saka da alkhairi. Gaba ta ƙarshe, wanda ita ce gabar rufewa da kuma addu'a, zan gayyaci Gwani Tijjani, Gwani Muhammad Ɗan Baba, ya gabatar da karatu Alƙur'ani, a tare da karatu Alƙur'ani kuma ya rufe mana taro da addu'a. Gwani.
Sallan karatun ba irin ne karanta, Allahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. صدق الله العظيم. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka cikin wannan aure. Allah ya ba su zuri'a mai albarka. Allah ya tabbatar da zaman lafiya cikin aurensu. Ubangiji Allah muke roƙo, waɗanda suke baya Allah su ma ka ba su mata masu albarka, waɗanda suke buƙatar ƙari Ubangiji Allah ka ba su mata masu albarka, waɗanda ba sa buƙata Allah ka zo da su lafiya cikin gidajensu. Allah ka saukar mana albarka cikin ƙasarmu da garinmu da jiharmu. Allah ka ba mu zama lafiya da lafiyar. Ubangiji Allah ka yalwata mana, ka ba mu arziki mai albarka. Albarkar wannan taro da aka yi da katan da aka yi, Ubangiji Allah mai roƙonka Allah ka ba mu albarkacin Alƙur'ani. Dukkaninmu Allah ka tara mu a gidan aljanna ranar gobe kiyama. Allah kashe muna tare da muna musulmai, kuma ka tada mu masu imani. Allah ka sa mu koma gabaki ɗaya aljannar firdausi ne. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Na'am, Allah saka wa gwani da alkhairi, Allah saka wa kowa da kowa da alkhairi. Da wannan muke cewa mun kawo ƙarshen wannan taro mai albarka. Allah mai da kowa gida lafiya, Allah kuma ya biya kowa da mafificin alkhairi. Muna godiya. Assalamu alaikum.